To ta cikin shirin a yau, duba na tsanaki zamu yi dangane da wasannin kofin nahiyar Afirka da ake fafatawa, wato AFCON, wanda yake gudana a can ƙasar wato Ivory Coast. Inda wasannin da aka fafata masu zafi a yammacin yau, tawagar Super Eagles ta Najeriya wato ta doke ƙasar Guinea Bissau da ci 1 mai ban haushi a wasan da ake ci gaba da fafatawa na gasar cin kofin nahiyar Afirka. Wasan da ya gudana a can birnin Abidjan da ke ƙasar ta Ivory Coast, inda aka bayyana cewa Najeriya wato ta tsallaka zuwa zagaye na biyu yayin da ta gama a matsayin ta biyu a rukunin na A. Sai dai kuma a gefe da ya yi takwa mai masaukin baki, wato ƙasar Ivory Coast, ta kwashi kashinta a hannun ƙasar wato Equatorial Guinea, inda ƙasar ta Equatorial Guinea ta samu nasarar lallasa wato masu masaukin bakin da ci 4-0. Wannan dai rashin nasara da ƙasar Ivory Coast ta yi ta sa ƙasar ta Ivory Coast za ta ci gaba da zaman da baro a ƙasar tata, inda aka yi waje da ita a wannan gasar ta kofin Afirka da ake ci gaba da fafatawa. An da bayyana cewa ƙasar Ivory Coast na kan hanyar fita daga gasar idan har sakamakon wasannin wasu ya fi nasu rashin kyau. An da bayyana cewa a hukumance ƙasashen wato Senegal da Cape Verde da kuma Najeriya sai kuma ƙasar Equatorial Guinea ne suka kai zagaye na 'yan 16 a dai ci gaba da fafata wasanni da ake yi a wannan kofi na AFCON da ke gudana a can ƙasar ta Ivory Coast. To ranar kuma bari mu tsallaka Turai, inda aka bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta karɓo wato Cesare Casadei daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester da kuma wato ɗan wasan ta wato Diego Moreira daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon, waɗanda ta bayar da su aro. An da bayyana cewa wato ɗan wasa Cesare mai shekara 21, wanda ya sanya hannu a kan yarjejeniya a Chelsea a watan Agusta na shekarar 2022, ya buga wa ƙungiyar ƙwallon kafin ta Leicester, inda ya tafi zaman aron wasa guda 25 da kuma ci mata ƙwallaye guda uku a kakar nan. Shi kuwa ɗan wasa Moreira mai bugawa tawagar Portugal ta yin shekara 21 ya yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon wasa tara, wadda take mataki na 16 a cikin ƙungiyoyi 18 a gasar Ligue 1 ɗin ƙasar Faransa. An da bayyana cewa wato ɗan wasa Moreira ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kan fara kakar bana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Ya fara wasa a kofin Carabao da Chelsea ta yi nasara a hannun Wimbledon a cikin watan Agusta. Chelsea tana mataki na tara da maki 31 a gasar Premier ƙasar Ingila bayan da ta buga wasa 21. An da bayyana cewa ranar Talata 23 ga watan Janairu Chelsea za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Middlesbrough a karawar League Cup. Daga nan kuma za ta karɓi bakuncin wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a wasan mako na 22 a gasar Premier ƙasar Ingila a ranar Juma'a wato 26 ga watan na Janairu na shekarar 2024 da muke ciki. To a fagen cinikayyar wasa kuwa, an bayyana cewa wato dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford wato Ivan Toney, ɗan asalin ƙasar Ingila wanda ake alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Chelsea, ba zai matsa kan barin ƙungiyar ba a watan nan na Janairu, har ma ya shirya ci gaba da zama zuwa ƙarshen bazarar nan, a cewar jaridar Miro. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle aka bayyana cewa ba za ta sayar da an wasan ta biyu na Ingila ba, wanda suka haɗa da ɗan wasa wato Kieran Trippier wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ke so, ko kuma ɗan gabanta wato Callum Wilson wanda ake cewa wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico na neman shi a wannan watan, a cewar jaridar Telegraph. Sai da kuma an bayyana cewa wato 'yan wasan Trippier da kuma Wilson ba za su matsa lamba ba don su tafi, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta yi ƙoƙarin jarraba sa'arta ta hanyar gabatar da tayi mai armashi fiye da na baya bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta yi watsi da tayin farko, a cewar jaridar Guardian. An dai bayyana cewa ita dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle tana son euro miliyan 15 a kansa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, to amma kuma ƙungiyar ta Bayern Munich tana son ta karɓe shi ne a matsayin aro, a cewar jaridar Sport. An dai bayyana cewa zai zama dole ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta sayar da ɗan wasanta na tsakiya wato ɗan asalin ƙasar Brazil Bruno Guimaraes da kuma ɗan gabanta na Sweden wato Alexander Isak domin karta saba ka'idar cinikayyar 'yan wasa, a cewar jaridar Football Insider. To anan kuma bayyana cewa idan so samu ne wato mai horo Jose Mourinho ya fi so ya ci gaba da zama a Italiya bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma ta kore shi, kuma tuni ma yana shirin tattauna da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli wato Aurelio don karɓar zakarun na Serie A da ke fama a gasar a bana, a cewar jaridar Times. Yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ta fara duba sunayen waɗanda za ta zaɓa domin maye gurbin kociyanta wato Roy Hodgson, inda ta fara nazarin tsohon kocin Nottingham Forest wato Steven Cooper da tsohon kocin Wolves wato Julen da kuma kocin Witch wato Kieran McKenna da tsohon kocin Mainz Benso da sauransu, a cewar jaridar Mail. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta yi watsi da tayin fam miliyan 20 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr a kan ɗan wasan bayanta na Brazil wato Emerson Royal, kuma ƙungiyar ta Saudi Arabia na duba yiwuwar ƙara farashi, a cewar jaridar Talk Sports. Yayin da aka bayyana cewa ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Na son ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham wato Pierre Emile, amma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham wato tana son sayar da shi ne gaba ɗaya ko kuma ta bayar da aronsa da sharaɗin sayan ɗan wasan na tawagar Denmark, a cewar jaridar Sky Sports. Yayin da aka bayyana cewa wataƙila ɗan bayan Everton wato Ben Godfrey ya zama zaɓin AC Milan, kuma da alama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United mai fafatawa a gasar Premier ƙasar Ingila da kuma Leeds United na shawar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila. Yayin da a gefe da ya tawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa wato ta yi watsi da tayin West Ham na aron matashin ɗan gabanta ɗan asalin ƙasar Colombia wato John Duran tare da duba yiwuwar sayansa a gaba, a cewar jaridar Guardian. Sai dai ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool an bayyana cewa tana son wato fam miliyan 20 a kan golanta ɗan jamhuriyar Ireland wato Caoimhin Kelleher, wanda aka ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celtic na so, a cewar jaridar Football Insider. Sai dai a gefe ɗaya ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Frankfurt mai fafatawa a gasar Bundesliga su Germany ta cimma yarjejeniya ta baka da matashin ɗan gaban PSG wato Hugo Ekitike na Faransa a kan sayansa, a cewar jaridar Sky Sports. Yayin da aka bayyana cewa ƙungiyoyin La Liga wato Cadiz da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe sun gabatar da tayin sayan ɗan wasan tsakiya na Sporting Gijon wato Jonathan Varane, kani a gurin Rafael Varane na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Haka su ma wato ƙungiyoyin gasar ƙasa da Premier League ta Championship wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Norwich da kuma QPR sun gabatar da tayi akan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa mai shekara 22, wanda kuma duka-duka da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. Amma don wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun saki wasu sabbin shirye-shiryen namu.